Sirri ne, sirri ne, sirrin zuciya sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirrin zuciya sirri ne, sirrin zuciya, sirrin zuciya, sirrin zuciya.
Na iya One Family Record. Na iya One Family Record.
Sirri ne, shi sirrin zuciya, sirrin rai me shi za a tambaya. Mai hange ga idan mikiya, yau kaza ta faɗa rijiya.
Sirrin zuciya.
Abba, Abba, ka ga abin da nake faɗa maku? Ka gani da idonka, kuma ka ji da kunnenka, ka ji irin abubuwan da Zara take faɗa.
Abokina, na ji kuma na gani. Amma abin da nake so da kai, ka bi komai a hankali. Insha Allahu zai wuce.
Abba, sai yaushe? Sai yaushe Zara za ta fahimci irin halin da nake ciki a kanta? Sai yaushe?
Abokina, ka bi komai a hankali. Komai zai wuce insha Allah. Kar ka jefa kanka a cikin wani hali saboda sanadiyan yarinyar nan.
Abba, Abba, dan Allah ka taimaka min kar na rasa Zara. Abba, wallahi idan na rasa Zara rayuwata za ta lalace. Rayuwata dan Allah ka taimaka min, Abba.
Abokina, yanzu ka yi haƙuri. Insha Allah komai zai daidai. Mu je gida kawai. Insha Allah mu je gida kawai mu ga abin da Allah zai yi.
Sirrin zuciya ana ta ɓoyewa. Sirrikan so
Ya bismillah, shiga mana.
A ba shiga zan yi ba. Na zo gurin mutumin na ne, yana nan kuwa?
A kai, mutumin naka nan bayanan. Dan ɗazu ya fita kuma na ji yana waya da wata waya na za su haɗu.
Ikon Allah, ni kuma kaga ina ta kiran wayar tasa baya shiga.
Eh, okay. To ina ga babu caji ne. Shi yasa ka kira bai shiga ba.
To shikenan, ba damuwa, ni zan koma.
Okay, to shikenan. Shikenan. Na gode, madalla.
Ba abin da zuciya take so take samu ba. Ɗanɗanon baki.
Abokina, kana jin fa abin da Zara take faɗa. Gaskiya da so samu ne ka rabu da ita. Ga 'yan mata bila adadi a gari.
Abba, Abba, shin ka taɓa jin yadda so yake kuwa?
Na sani mana.
Abba, ka taɓa jin yadda so yake a cikin zuciya?
Na sani mana.
Abba, baka sani ba. Da ka sani, Abba, ba za ka taɓa ce mana rabu da Zara ba.
To abokina, kana jin fa abin da take faɗa fa. Kuma ta ƙara maimaitawa.
Abba,
Kaga.
ita fa zuciya ba ruwanta da wa'annan abubuwan. Kawai biyan buƙatar ta take dubawa.
To yanzu
A'a, dakata dan Allah. In har ba za ka iya bani shawarar yadda zan yi in shawo kanta, dan Allah ban bar magana.
To yanzu kuma ina za ka je?
Ina ruwanka da inda?
Ni wai kai dan Allah menene yake damun ka ne haka? Abu kan abu ƙarami dan kaɗan ka zo ka ɗaga hankalinka kana nema ka lalata rayuwarka?
Bash kenan. Na yi iya ƙoƙari na ga na manta na cire abun nan a raina. Amma abun ya fi ƙarfi na, Bash. Abun ya fi ƙarfi na, Bash.
Kaga shi yasa tun farko nake gaya ma ka gagara fahimta na, ina so in fahimtar da kai. Gashi nan ko makaranta ma baka samu ka je. Kuma da alama ma yanzu baka ci abinci ba.
Ba ta abinci nake ba, Bash. Ta abinci nake ba.
Ai ya kamata a ce ka ɗauka ka ji menene me za ta gaya maka.
To me za ta faɗa min? Me za ta faɗa min? Babu wani abun da za ta faɗa min. Iya abun da idona ya gani ya ishe ni hujja, Bash. Abun da na gani da idona shi kaɗai ya ishe ni hujja, Bash. Haba.
Fuskantar juna Cimma ƙudiri.
Tirkashi, rigiji gabji, sawun giwa ya take na raƙumi, kan kare ba masayar hula.
Kai, baka da hankali?
Eh?
Ya dai kamare To baka gani ne?
An mare ka.
K Media Star Film Production sun shirya tsaf wurin gabatar da sabon fim ɗinsu mai
Sultan, zan canja ma mota, amma gaskiya sai ka mai da hankalinka akan karatu.
Gurguwar Tarbiyya.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, Malam Musa. Lalle lalle ya kasance zan baka takarda na kora a wannan makaranta domin abin da ka aikata na gaba kar su ɗauki.
Tarbiyya fim ne series da aka inganta shi da tsatataccen jarumai, yayin da za ku kalla kaɗan daga cikin Gurguwar Tarbiyya. Fim ne da aka yi shi saboda gurguwar tarbiyya.
Wallahi. Ba za ka tsuguna ba kenan, ina tsaye kana tsaye, ka sha ƙwaya ne?
Shege talaka ba? Tunda na ga ka zo kana ta raɓe-raɓe, dama na san akwai matsala ai. To, shikenan, kar ka damu. Za a sa baki a mai da kai wurin aikin.
Don Allah, irin wannan abun gashi kin zo kawai lokaci da wani.
Fim ɗin ya ƙunshi wulaƙanci, cin mutunci, tozarci da kuma ƙasƙanci. Kaɗan daga cikin saƙonnin da za ku kalla a cikin wannan fim ɗin mai suna
Malam, dakata. Kai kwanaki ka zo ka same mu a nan mu kana wucewa, kana mana wani gani gani, kana mana wani maganan da ba shi ba ne, kana mana maganan da ta ɓata mana rai, amma yau da ka gane me ka mana.
Kai malam.
Kai, kar ka ganka kayo kayi nasara a kanmu, ka sa a ranka duk ranar da muka sake haɗuwa da kai sai ka gane kuskuren da ka aikata yau. Ni na gaya maka wannan maganan, ka sa a ranka.
Me faru? Me ne?
Me kai? Za ka san ka taba Sultan. Ba Sultan kamara ba.
Firi Malam Musa! Firi Malam Musa! Firi Malam Musa! Musa Malam Musa! Musa Malam Musa!
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Darekta majum bo lalle woodi boshosol e ɓoɓɓodorde e nder fim majum. Darekta majum hanjum woni Awwal GSM Alkasharawi.
Sirrin zuciya, sirrin zuciya.
Don ka zo ka tsaya, in tsaya ina ta neman ka.
Nan ɗin ma biyo ni kai ka takura mu? To wallahi daga nan ɗin ma wani gurin zan yi.
Kaga, ba wai na zo ba ne saboda na takura ma. Na zo ne saboda ina son yi wata magana da kai.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni. Ba ni da buƙatar wata magana daga gare ka. Dan Allah ka rabu da ni.
Me yake faruwa ne?
To amma abokina, ka tabbatar da abin da ka gani da idonka ko kuma dai maganar Jeman ne yake dawo maka?
Haba abokina, wai ko daga suma na taso, ka san dai Zara da ita ɗaya ce, ita ce. Ko daga suma na taso, kallo ɗaya zan yi in gane Zara.
Kuma shi guy ɗin ka tabbatar Faruk ɗin ne?
Abokina, mutumin da ya sha kwalata a gaban dubun jama'a kuma ya mare ni a gaban budurwata, shine kake tunanin zan manta fuskar cikin sauƙi?
Haka ne. To amma abokina, ina so ka bata dama ta faɗa maka menene ya haɗa ta da shi, ba wai ka ɗauki irin wannan matakin ba.
Menene zai haɗa su wanda ya wuce soyayya? Menene zai haɗa su wanda ya wuce soyayya?
Kai kana tabbacin hakan kenan?
Ina tabbaci. In ba da tabbaci, to me zai sa ya sa a nema mar hotonta ko kuma lambarta? Menene zai sa idan ba soyayya ba?
Shi kenan. Yanzu na roƙe ka dan Allah ka ba ta dama saboda ta karɓi kanta daga zargin da kake mata, abokina.
Ok, wato ma duk abin da nake a zargi ka ɗauke shi.
Eh, ina da tabbacin hakan saboda na san irin san da Zara take maka ne.
Na sani, na sani.
Abokina, dan Allah mu duba wannan lamarin.
Zan duba, zan duba.
Shikenan. Yanzu in ka samu ka ci abinci, kai wankan ya so sai mu haɗa makaranta.
Shikenan, ba damuwa. Sai ma haɗin kawai.
Mutanen kan nan fa ban ga alamunsu ba, anya ma sun shigo kuwa?
Yanzu dai ba wannan ba. Za mu iya shiga lecture. Dan na ga lokaci ya yi ko?
Ya kamata mu ɗan ƙara ba su lokaci ba mu jira mu.
Kaga, ka bari in mun fito ne so sai mu haɗu saboda lokaci zai iya ƙure mana. Wani lecture.
Yau wai har kai ne kake cewa mu bari sai mun fito ka haɗu da Zara?
Kaga, kar ka min wata fassara a maganata. Ni na shiga.
Alaikum salam. Alaikum salam. Albishirinki.
To goro.
Yau fa da mutumin muka shigo, dan yanzu haka ya tafi call. Yanzu hakan nan.
Wai dan Allah da gaske kake kun zo tare? Ko dai kawai wasa kake?
Da gasken gaske ma. Ke da yanzu ku je, in kun fito daga lectures ma haɗu insha Allah.
To ba matsala, mu je ko? Mun gama abin da muka yi.
Kaga malam, tunda muka shiga makarantar nan kake tsaya, kuma na ga kullum yana zama a nan ba ka da aiki a lecture.
Ni fa ko na shiga lecture na ma ba abin da zan iya yi. Shi yasa kawai.
Ko dai ba komai ya kamata mu shiga lecture saboda a ganka an ka zo lecture.
Kai, Abba, wallahi kana mugun shiga rayuwata. Dole ne ni kai ba zan je ba da Allah, in kai zaka je ka sai ka je.
Wallahi ina zo
Ba abin da zuciya take so take
Na rantse da Allah Abba, kai da maye ne, wallahi da na shiga uku. Sai ka wuce mu tafi aiki. Maye kawai.
Na ji koma da me za ka kira ni.
Maganar dace wannan ba shi ne nasara ba.
Kula fice kan san masu wani. Ba abin da zuciya take so take samu ba. Ɗanɗanon baki ba shi ne gurbin haɗiya ba.
Maganar dace wannan ba shi ne nasara ba.
Kula fice kan san masu wani bai zama alkhairi ba. Sirrin zuciya adani mutuncin zuciya. Tafarkin gaskiya gimshiki bisa daɗin duniya. Sirrin zuciya.